A mouse, 'cause I'm an albatross.
Assalamu alaikum abokai, barkanku da sake dawowa cikin wannan channel namu na yau. A bidiyon mu na yau ba komai zamu nuna muku ba illa yanda mutum zai iya fara mining na BTT coins kenan na BTT, wanda an riga da an yi listing ɗin shi a Binance, an riga da an yi listing ɗin shi a Trust Wallet, yana kowane wallet da ka sani. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so na mika saƙon gaisuwa na watan Ramadana. Allah samu ya sa. Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Amma dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka je ƙasa kaɗan ka danna mana wannan alama ta ja, wato alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar liking. Hakan da zaka yi ba komai bane illa zai nuna mana kan cewa kuna tare da mu, sannan kuma cewa bidiyon ya burge ku. Sannan duk abin da na yi amfani da shi a cikin wannan bidiyo, zan ajiye muku shi a cikin description na wannan bidiyo. To bari mu je mu fara aikin yanzu.
Yanda mutum zai fara mining na coins mai suna BTT, which is BitTorrent. Abin da za ka yi da farko, idan kana da Trust Wallet, za ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka ne. Idan ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, za ka zo ka danna wannan alama wajen kunnawa da kashewa. Sannan sai ka zo ka rubuta BTT, ka yi searching. In ya zo sai ka kunna wannan. Akwai TRC10, akwai TRC10, akwai BEP2. To sai ka kunna TRC10 ɗinka. Idan ka zo ka kunna TRC10 ɗinka, sai za ka zo sai ka kwafa wallet address ɗinka. Wannan shine coins da za ka fara mining ne. Kun ga kowane guda ɗaya yanzu yana kan ₦3 ne, yana minus 11. Idan ya tashi zai iya kai ko ₦4 ko ₦5. Yanzu idan mutum yana so ya fara mining na wannan bitcoins ɗin, na wannan coins ɗin, abin da zai yi shine zai zo, zan ba ajiye muku link a kasan description na wannan bidiyo. Yauwa. Kamar yadda kake gani ɗan uwa, idan na baka link a description, ka danna kan link ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, za ka ji "Cash out your always instant and earn stable from BTT pack dot free one BitTorrent every day." That means a rana mutum zai iya samun BitTorrent guda ɗaya. To abin da za ka yi nan, kun ga wannan shine, za ka zo BitTorrent wallet da ka kwafo, za ka zo za ka yi pasting ɗin wallet address ɗinka nan, wallet address ɗinka na BTT. Idan ka zo kuma sai ka zo ka yi creating na password ɗinka, sai ka danna login. Idan ka haka, mutum zai ce idan ya manta password ɗin shi fa ya zai yi? Akwai hanya da za ka iya bi kuma bayan ka yi creating na wannan. Yanzu ku bi ni a cikin bidiyon nan ku ga yadda za ku yi creating, sannan kuma yadda idan mutum ya manta password ɗin shi ko mutum ya samu matsala. Saboda gudun rasa account ɗinka, yanzu ina zuwa, tunda ni na yi da wannan, bari in canza wallet.
A nan sai ka zo sai ka saita password ɗinka. Let's say bari mu sa password haka. Wannan duka example ne. Sai ka danna login. In ka danna alamar login, kun ga ya riga da ya buɗe maka. Yanzu bari mu yi saving sabida tsaro. To idan ya buɗe maka haka, kun ga ya fara mining. Sannan ga wannan ɗinka, ga inda za ka yi withdrawal. Amma abun da za ka yi a nan ka shine kana zuwa dashboard ɗinka, ga waje sun maka jan alama, "You must enter a valid email address, otherwise you will not be able to regain access to your account." Abun da suke nufi a nan shine maybe you forgot your password. To kaga za su yi updating maka shi a email address ɗinka, ko kuma ka samu wani matsala. Kaga sai ka danna click here yanda suka ce. Idan ka danna, me za su tambaye ka? Shine sai su tambaye ka email ɗinka. A nan za ka sa email address ɗinka. Bayan ka sa email address ɗinka, za su buƙaci ka sa sabon password. Maimako in ka ga dama ma za ka iya maimaita wancan, dan babu ruwansu. Su dai ka sa password a nan, ka sake ka sa password a nan. A nan kuma sai ka sa sabon password ɗinka wanda ka buɗe da shi idan ka canja kenan. Bayan ka gama, sai ka danna save. Idan ka yi save, shikenan, ka kammala da nan. Shikenan, abun da za ka dinga gani kuma shine kawai yanda wannan ɗinka yake tafiya, mining ɗinka. Sun ce maka a rana za ka iya samun BTT guda ɗaya. To abun da suke nufi a rana, kaga wannan koda baka kunna shi ba zai dinga tafiya ne da kanshi. Sun ce a rana za ka iya samun BTT guda ɗaya. To idan za ka yi withdrawing, kaga kana suna da wallet address ɗinka. Idan ka zo ka danna kan alamar withdrawal ɗin nan, ka zo za su ce ma "Your earning balance is kaza", ga balance ɗinka. To ga minimum withdrawal shine 20 BTT. That means tunda sun ce ma rana za ka iya samun guda ɗaya, kaga suna nufin a cikin kwana 20 ne za ka iya withdrawing ɗin kenan maybe. Dan ni ma ban riga da na yi withdrawing ba, amma wannan website da kuke gani legit ne. Ga max ɗin shi, za ka iya withdrawing idan a rana za ka iya withdrawing na guda 10,000 idan kana da su. Sannan amma ba za ka yi withdraw abun da ya haura 10,000 ba, BTT guda 10,000 ba. Amma za ka iya withdraw, kuma ba za ka yi withdraw abun da ya kasa da BTT 20 ba. A kaga anan za su, idan BTT ka ya fi 20, sai ka zo ka sa amount da kake so ka yi withdrawing. Shikenan, ga wallet address ɗinka, sai ka danna confirm withdraw. Baka da wani matsala bayan idan kuɗin ka ya riga da ya kai. Wannan shine yasa da nace bai ya kamata na nuna muku shi a yau, saboda BTT yanzu kun kalla yana minus ne, duk da haka yana ₦3. Zai iya tashi ya kai ko da a ce ₦5 ne a cikin satin nan. To kun kalla a ce kana da guda 20, kun ga shi ma ba ƙaramin abu bane. Kuma ma zuwa gaba kama inda a ce ka yi haƙuri, za ka iya haƙuri ka bar shi, zai iya tashi sosai gaskiya. Dan BTT ba ƙaramin shiri ake mishi ba, saboda wani lokacin ka samu lokaci ba ka shiga browser ka gwada bincike akan BTT ka gani. Ka in ka rubuta BTT code kawai, za ka samu bayanai da kake so a kai.
Mun gode, mun gode sosai da kasancewa da tashar Abdul Tech.